To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta tabbata masu kallon mu. To fa, ta tabbata an da shirin nan mai dogon zango wata kwan labari na, ganin cewa fa a yanzu Aminu Saira ya gabatar mana da shirin nan mai dogon zango. Sai dai mai sauraro, biyo mu don ka ji ƙawataccen shirin nan. Sai dai kuma a yanzu an da ɓangaren nasu Firezo, ganin cewa a yanzu Firezo an bar na su Mai Nasara. Amma duka abubuwan yana ƙawatuwa, duka wannan abin yana faruwa a cikin shirin nan mai dogon zango wata kwan labari na. Sai dai mai sauraro, biyo mu don ka ji ƙawataccen labarin da muka kawo muku na yau. Sai dai za mu kawo muku shirin labari na daga wannan tasha mai suna Duniyar Shari TV, tashar da take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni da ɗumɗumin su. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyan mu. To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai dai sako daga bakin me.
To fa, a yanzu muna cikin shirin na mai dogon zango wata kwal labari na. Sai dai sako daga bakin Aminu Mai Sira, Aminu Sira, ganin ya ce yi mana jawabi akan shirin na mai dogon zango wata kwal labari na. To fa, labari na an daɗe ana yin babban season ne, ganin wanda aka jima ana yin sa. Sai dai shiri ne mai dogon zango, ganin ya ce yake da abin al'ajabi, abin mamaki, abin ban dariya. To fa, sai dai masu kallon mu, idan ba za ku manta ba, a baya dai labari na asalin sa nasu Firezo ne, ganin ya ce Firezo ya sha wahala akan matar da ya fi ƙauna, wata kwan akan matar da ya fi ƙauna, wata kwan Sumayya. Sai dai Firezo ya so Sumayya kamar ya hallaka kansa. Sai dai daga baya ya gano Sumayya kawai ba sansa take ba, kawai akwai wanda take buƙata. Sai dai daga baya a nan aka tsaya, ganin cewa fa a wancan season Firezo fa a yadda ya nuna wa Sumayya yacce yake tsananin soyayya a kanta. Kuma Sumayya ta watsa mai ƙasa a ido, ganin cewa raba gardama ya zo ya raba hankalin Firezo. To fa, turƙa shi. Sai dai a yanzu aka da ɓangaren na su Mai Nasara. To fa, da aka ɓangaren su Mai Nasara, ganin yacce suka yi takara tsakanin sa da shi da Maryam. Sai dai a baya Alamin Mai Nasara ya so wata ba Maryam ba, ganin cewa yacce ta so ba za ta so shi ba a tsakanin lokacin da ya zo. Sai dai idan ba za ku manta ba, farkon labari na Alamin Mai Nasara ya zo a fakirinsa wanda ba shi da komai. Sai dai daga baya ita Maryam ta ce mai tana son shi, aka ganin cewa a can an yaudare shi, a nan ba za ta yaudare shi ba. Sai dai Maryam an buga an raya an ce me za ta yi da Mai Nasara, ta ce aka take so. To fa, hankali nufi arziki nufi ne na Allah, ganin yadda Mai Nasara aka azurta shi da arziki, ganin cewa fa a yanzu a labari na babu wanda ya fi shi kuɗi kuma da kamfano. Daga baya Mai Nasara bayan ya auri Maryam, rayuwa ta juya, ganin cewa a yanzu daula arziki ta shigo. Amma mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a baya ma fa Maryam da aka kai ta gidan mijinta ma fa babu silif a cikin gidan, ganin cewa fa babu fenti a ciki. Daga baya kuma Mai Nasara ya buga katon gida, ganin cewa a can za su koma. To fa, ita rayuwar nan yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Kuma gani ga wane ya isa gani ya isa wane tsoron Allah. To fa mai sauraro, sai dai labarin nan ya ba mu abin mamaki da abin al'ajabi, ganin cewa fa a yacca yau kai ne, gobe ba kai ba. Sai dai daga bakin Aminu Saira ya yi mana jawabin ganin cewa fa mu ci gaba da bibiyar wannan shirin mai dogon zango wata kan labari na. To fa, sai dai mai sauraro, idan wani ne kasance shigowar ka wannan tasha mai albarka, muna mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, biyo mu dan ƙarshen bidiyon, ganin yadda za mu kawo muku cikakken labari na. Amma a yacce Aminu Mai Saira yake mana jawabi, ganin cewa fa mu kwantar da hankalinka, shirin na mai dogon zango fa an tabbatar da an dawo shi wata kan labari na, ganin yanzu an dawo lambarin su Firezo. Sai dai mai sauraro, kai me zaka ce ganin cewa fa da na Firezo da na Mai Nasara, wanne ne yafi abin al'ajabi, abin mamaki? Sai dai mu haɗu a comment section, mai sauraro.